Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, 19 daren 20 ga watan Rabi'u Nisani, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan 10 miladiya 2025 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. A nan ƙofar gayin cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, suratu Ali Imran. Za mu tashi aya ta 140. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Alaman tafsiri suka ce wannan ayar rarrashi ne da kwantar da hankali zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da kuma sahabbansa, yardar Allah ta tabbata a gare su. Bayan an gwabza yaƙin Uhudu, abin da ya faru ya faru. An kashe manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guda 70. An yi wa ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi rotse. An samu damuwa ƙwarai da gaske. To sai Allah ya ce in yansaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. A wata riwayar in yamsaskum qurhun faqad massal qauma qurhun mithlu. Malamai suka ce Allah ya ce ne in yamsaskum qarhun, alqarhu abin da ake nufi da alqarhu shine rauni. To idan an yi muku rauni ko kuma qurhun, kun ji ɗaci da raɗaɗi na irin abin da ya faru da ku ko da ‘'yan uwanku a wurin yaƙin Uhudu, faqad massal qauma qarhun mithlu. To su ma waɗancan mushrikan irin wannan raunin da raɗaɗin da ciwon su ma sun ji shi a yaƙin Badar.
Wa tilkal ayyamu, haka nan kun gansu can, kwanaki kenan, rayuwa kenan, nudawiluha bainan nasi, muna raba su ne tsakanin mutane. Wali ya'lama Allahu alladhina amanu, kuma Allah ya yi haka ne don ya san su wane ne suka yi imani, imani na gaskiya. Wa yattakhidha minkum shuhada'a, kuma saboda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi shahidai daga cikinku. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah Maɗaukakin sarki baya ƙaunar mutane azzalumai. A nan malaman tafsiri suka ce da Allah Maɗaukakin sarki ya ce in yamsaskum qarhun ko qurhun, to duka biyun ne ake magana, domin dukkan rauni ba a raba shi da raɗaɗi. Kenan idan kun ji rauni kuma raunin ya yi muku raɗaɗi, idan an yi muku abin da ba shi kuke so ba kun ji zafi a ranku, to ba kanku ne farau ba. Wannan yaƙi na biyu ne aka gwabza. Yaƙi na farko da aka gwabza shine yaƙin Badar, wanda ku abin da kuka samu a wurin yaƙin Badar ma su mushrikai ba su samu ba a kanku a yaƙin Uhudu da aka yi. Domin yaƙin Badar da aka gwabza, Allah Maɗaukakin sarki ya ba da rinjaye zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi da sahabbansa, ta yadda bayan sun kashe manya-manyan mushrikai guda 70, kuma sun kama fursunonin yaƙi guda 70, kuma sun sami tarin ganima. Su ko mushrikai a wannan yaƙi na Uhudu da aka gwabza, iya kisan kawai suka yi, sun yi muku kuma raunuka a jikinku, shikenan abin da suka samu, amma ba su samu daman kama fursunoni ba, ba su samu wani abu a wurinku a matsayin ganima ba. Bilhassili ma su suka fara guduwa daga filin yaƙin kafin ku ku bar wurin, wanda da wannan malamai suke cewa ko a yaƙin Uhudu da aka yi, musulmi su suka yi nasara, amma waɗanda suka fi samun asara ta rayuka ko suka fi rasa rayuka su ne dai musulmi ɗin. Ka ji ikon Allah, ka zam kai ke da nasara, sannan kuma kai aka fi kashe maka jama'a. Me yasa aka ce su suka yi nasara? Bayan an gwabza yaƙin, an yi wannan barnar da aka yi, aka wayi gari. Da aka wayi gari, Abu Sufyan ibn Harbin ya ce yanzu mun riga mun ci ƙarfin aiki, mu koma mu ƙarasa abin da muka fara, ai mun zo ne don mu kashe Muhammadu, ba mu kashe shi ba, a koma sai mun kashe shi. Da suka juyo za su dawo, sai kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa cikin rauni ya ce musu, ai ba a gama yaƙi ba, yanzu ma za a fara yaƙi, yanzu za mu bi su. A hanya dama yaƙi ɗan zamba ne. A hanya sai suka haɗu da wasu mutane fatake, suka ce, ya Muhammadu, mun ga abin da waɗancan mutane suka yi maka, wani taimako kake so mu baka? Sai ce, taimakon da za ku yi mun kawai shine idan kun haɗu da su ku ce musu ga mu nan mun biyo su muna neman su. Shikenan abin da za ku gaya musu, ku ce mun taro tarin runduna mun biyo su. Aiko da suka bi hanyar suka haɗu da su, sun san mushrikai ne ‘yan uwansu, sai suka tambaye su, ya ba ku ga wani abu ba a hanya? Suka ce mun ga Muhammadu da wata runduna da ba mu taɓa ganin irinta ba. Suna tafe suna cizon yatsa, suna cin alwashi, sun yo kanku. A nan wurin Abu Sufyan ya juya ya kalli rundunarsu da yawata da komai, ya ce me kuke gani? Ya ce tab, wannan mutumin ba mu san abin da zai iya shiryo ba, gaskiya Kar a koma, a gudu kawai. Ba dai mun karkashe su ba, kawai mu koma mu ce mun ci yaƙi. Sai suka tattara suka gudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake kwana a wurin a Uhudu, ya wuni ba su zo ba. Su kuma a hanyarsu na guduwa mushrikai sai suka haɗu da wasu, su kuma sun doshi Sham, za su bi ta Madina. Sai suka ce za mu biya ku abin da za ku yi mana idan kun je kun haɗu da Muhammadu da rundunarsa, ku gaya masa ga mu nan mun ƙara taro tarin runduna, mun yo kansu, za mu ƙarasa abin da muka fara. Suka ce to shikenan. Da suka biyo hanya suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabbansa, suka ce aiko Abu Sufyan ya ƙaro tarin runduna, ga sunan sun yo kanku, sun ce abin da suka fara ba su gama ba sai sun ƙarike. A wannan lokacin sai muminai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fazadahum imanan wa qalu alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waɗanda mutane suka ce musu ga mushrikan can sun ƙara tarin runduna za su zo su karkashe ku, fazadahum imana. Hakan da aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa ba abin da ya ƙara musu sai imani. Suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk wanda ya tunkari wata barazana ya karanta wannan hasbunallahu din, Allah zai isar masa. Ita ce Annabi Ibrahim ya karanta lokacin da ake yunkurin jefa shi a wutar da aka kunna. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce ka tambaye shi taimakon me yake so. Annabi Ibrahim ya ce a wurinka bana buƙatar wani taimako, wata taimako, bana neman wani taimako kai a wurinka, amma a wurin Allah shi ya san halin da nike ciki, ya san irin taimakon da nike buƙata. Sai Allah ya nuna iko da ƙarfinsa a wannan lokaci da buwayarsa, ya nuna wa waɗannan mushrikai wannan wutar baiwarsa ce. Ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wannan dai addu'a ce mai ƙarfin gaske. Duk in ka tinkari wata barazana ka yawaita karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya datar da mu. To a nan Allah mabuwayi da ɗaukaka yana tunawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne irin abin da ya faru da su a yanzu. To su ma fa sun sami irin wannan damar wacce ta wuce haka ma a yaƙin Badar da aka yi. In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. Idan kun samu rauni da zafi a zukatanku, to su ma mushrikan irin wannan ya faru da su. Sai Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Haka rayuwa take. Rayuwar duniya Allah Maɗaukakin sarki yana ba da yanayi ne mabambanta ga ɓangarori guda biyu ko ma akan mutum shi shi kaɗai. Rayuwa ba ka yin ta a ce 100% duk inda ka tinkara abin da ka buƙata, abin da ka nema, abin da kake so shi kake samu. Wani lokaci ka ci riba ne, wani lokaci kuma faɗuwa za a yi, wani lokaci za ka yi farin ciki ne, wani lokaci kuma baƙin ciki da damuwa shine abin da mutum zai girba a abin da ya tunkara a rayuwarsa. Shine wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Idan yau kun ji zafi, ku tuna kun yi farin ciki a ranar yaƙin Badar. Malamai suka ce wannan ayar tana tabbatar da cewa dawamul hali minal mahali, yanayi guda ɗaya dawwama ma mutum wannan abu ne ba mai yiwuwa ba. Allah bai kaddara rayuwar ta zama haka ba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. In yau ka samu yadda kake so, kar ka ɗauka kullum ma haka ne. Wata rana za ka samu yadda ba ka so. Shi mumini ya riga ya san da wannan, ya yarda. Idan ya samu yadda yake so sai ya gode wa Allah. Idan ya haɗu da abin da baya so sai ya haƙuri, Ya nemi mafitarsa a wurin Allah. Shi ko kafiri in ya samu yadda yake so, sai ya nuna isa da alfahari da duk irin abin da zai nuna na girman kai. Idan kuma ya haɗu da abin da baya so, sai ya yanke ƙauna daga samun dacewa a nan gaba. Bambancin mumini da kafiri kenan. Allah ka azurta mu da imani mai inganci. Wal ya'lamu Allahu alladhina amanu minkum. To me yasa hakan ya faru? Aka yi muku abin da aka yi muku a yaƙin Uhudu. Allah ya ce wal ya'lamu Allahu alladhina amanu minkum. Allah ya yi haka ne don ya san waɗanda suka yi imani daga cikinku. A nan malaman tafsiri suka ce to Allah bai sani ba ne? Ya sani ko bai sani ba? To me yasa Allah ya ce wal ya'lamu Allahu? Na'am, ya ce wal ya'lamu Allahu saboda dalili biyu. Dalili na farko, kafin Allah ya rubuta duk abin da zai faru, ilimin Allah na abin da zai faru ne. An gane jama'a, ba na abin da ya faru ba. Allah ya sa an fahimci Hausar tawa. An gane? Abin da Allah ya rubuta ya san zai faru. To sai Allah ya yi wannan gwaji ɗin don ya san su wane ne za su jajirce su tsaya abin ya faru yadda Allah ya rubuta, duk da abin ba zai canza ba. Sannan kuma fuska ta biyu da malamai suka kawo, wali ya'lamu Allahu allazina amanu, domin Allah ya san waɗanda suka yi imani sani na ba da sakamako. Idan Allah ya rubuta ma bawa zai yi aikin alkhairi, akan rubuta masa ladan ne kafin ya aikata ko a'a sai bayan ya aikata. To wannan ilimin shine Allah ya san waɗanda suka aikata ɗin don a rubuta musu ladansu da Allah ya rubuta za a ba su kayansu. An gane? Ɗaya kenan. Na biyu, wa yattakhidha minkum shuhada'a. Kuma ai sai an samu irin wannan tasgaro ɗin za a samu waɗanda za su mutu su yi shahada su shiga aljanna. Kuma Allah ya bari hakan ya faru ne ba don an fi ƙarfi ko an gagari Allah ba. A'a, Allah yana nufin ya azurta wasu bayinsa daga cikinku da wannan baiwa ta mutuwar shahada, wanda mutuwar shahada ba wai ga shahidin ba kaɗai, har iyalansa sai sun dangwali fa'ida a sanadiyar shahadarsa a wurin yaƙi. Hadisi ya inganta daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shahidi Allah yana bashi wasu irin karama masu tarin yawa, daga ciki ɗigon jinin shi na farko da zai zuba a ƙasa, da wannan Allah zai gafarta masa dukkan tarin zunubansa da ya taɓa aikatawa a rayuwa. Sannan daga cikin karamar da Allah yake wa shahidi, shi shahidi idan ya mutu ya yi shahada, to Allah Maɗaukakin sarki yana raya shi. Shi yasa ma ya ce kar a ce ma wanda ya mutuwar shahada matacce, rayayyu ne suna wurin ubangijinsu ana ciyar da su. An gane? Sannan shi shahidi Allah zai ba shi ceton ‘yan uwa da danginsa mutum 70 wanda sun cancanci su shiga gidan wuta, amma dalilin shahadarsa Allah zai ba shi dama ya cece su, ya zan mai ceto a gare su, su tashi daga ‘yan wuta su ko ba su shiga gidan aljanna. Sannan bugu da ƙari, Allah Maɗaukakin sarki yana baiwa shahidi matsayi a gidan aljanna, irin matsayin da babu wanda yake iya samun irinsa sai wanda ya mutuwar shahada. Allah ka azurta mu da ita. Wa yattakhidha minkum shuhada. Kenan abin da ya faru da muminai a yaƙin Uhudu ya faru da su Domin Allah ya tantance waɗanda suka yi imani na gaskiya ya nuna su, domin Allah ya ware waɗanda mala'iku za su rubuta su da aikin da suka yi a ba su ladan, domin Allah ya zaɓi wasu daga cikin bayansa ya azurta su da mutuwar shahada. Wallahu la yuhibbu zalimin. Allah Maɗaukakin sarki baya ƙaunar mutane waɗanda suke azzalumai. A nan wurin malamai suka ce, to su waye azzalumai har da Allah ya ambace su a nan? Waɗannan azzalumai su ne mushrikai da suka yaƙi musulmi. Kada a ga cewa a nan wurin an fi yi wa musulmi ɓarna, a ɗauka cewa mushrikai kafiran nan su Allah ya fi so, shi yasa ya ba su wannan dama ta sima musulmi wannan kisa da aka yi na sahabi guda 70. Suna nan a azzalumansu, kuma Allah baya ƙaunar su, amma kuma sunnar Allah ce sai an yi irin wannan mutuwar za a samu shahada. Don haka su sun kashe muminai, muminai sun yi shahada, su kuma sun taɓe, Allah ya tsare. Sannan wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya ƙaunar azzalumai. Malamai suka ce daga cikin azzalumai ɗin akwai waɗanda sai da aka zo filin yaƙin Uhudu, munafukai kenan, wanda sun kai 1/3 rundunar. Kawai shugaban munafukai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya miƙe ya yi jawabi ya ce, akan me za mu kashe ‘yan uwanmu? Mu ba za mu yi yaƙin ba, duk wanda na isa in gaya masa ya ji ya zo mu koma. Ya kwashi 1/3 rundunar kawai ya koma da su garin Madina. Su ne Allah yake ishara zuwa gare su, su ne azzalumai, kuma Allah baya ƙaunar su. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, malamai, Malam Usaimin Allah ya ji kanshi da rahama, ya fitar da fa'idoji. Daga cikin waɗannan darussa da fa'idoji da za mu iya ɗauka a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, akwai bayani na tsananin tausayi da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna wa manzonsa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabbansa. Domin ganin irin halin da suka shiga ne Allah ya saukar da wannan ayar yana kwantar musu da hankali. In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun misluhu. In yau an cutar da ku, kar ku manta su ma sun cutu, amma sakamakon ba ɗaya ba ne ba. Ku sakamakon ku aljanna ne, kun samu lada. Su kuma sakamakon su wuta ne, sun taɓe, sun ƙara laifi akan laifinsu na kafircewa Allah da yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka da kuma bijirewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa'ida ta biyu, wannan ayar tana koya mana yadda za mu mu'amalanci ‘yan uwanmu waɗanda suka samu kansu a wani mawuyacin hali, yadda za mu yi musu ta'aziyya, yadda za mu ƙarfafe su, yadda za mu gaya musu zance da magana wacce za ta natsar da zukatansu, ta kwantar musu da hankalinsu, ta rage musu raɗaɗin abin da ya same su. An gane jama'a? Shi wanda yake cikin damuwa, in ka zo ka same shi, ka tuna masa wasu abubuwa na alkhairi da ya taɓa samu a baya, ko ka tuna masa wasu waɗanda suka haɗu da damuwar da ta wuce tasa, ba wani magani ka bashi ba, amma sai ka ga ya samu me? Ya samu sauƙi. Ko rashin lafiya ne, ka je gaida mara lafiya yana wayyo wayyo, kana shigowa ka gan shi ka ce kai masha Allah, alhamdulillah, har kana iya cewa wayyo. Ai jiya na je asibitin shika, na ga wasu marasa lafiya sai dai a kwantar a tayar, ba su ma san inda suke ba saboda raɗaɗi da ciwo. Kai ko gashi kana gane komai har kana cewa wayyo, ai da sauƙi. Ya za ka gani, ya za ka ji a tare da shi? Ai ya zai ji? Zai yi shiru, zai ga a ashe shi nashi ma da sauƙi. Ko ni na ga irin wannan, In mutum ya haɗu da wata musiba, wata musibar da tafi wannan ta zo, wallahi sai ya manta da tasa. An yi wannan a gabana, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Akwai wani bawan Allah, suka yi hatsarin mota, da shi a motar da matarsa. Yana cikin raɗaɗin rashin lafiya mai zafi. Muna ji muka kama hanya, muka tafi asibitin Wusasa. Ana mishi dressing ne fa, sai wani daga cikin sirkan shi ya zo. Yana zuwa sai ce, "Malam, Allah ya ƙara maka lafiya, ka yi haƙuri." Ya ce mishi, "Malam wane, me ya faru kuma?" Ya ce, "Malam wane, me kuma ya faru?" Sai ce, "Ai matarka wance da kuka yi hatsari da ita, Allah ya karɓi rayuwarta." Wallahi ya ce nan take miƙe, ya ce mu je kawai a shirin jana'iza. Kaga ya manta da me? Da nasa ciwon. To irin wannan shine Allah ya koya mana a wannan ayar. Idan yau an yi muku rauni, kun ji zafin abin da aka yi muku, to su ma sun ɗanɗana wanda ya fi naku a Badar. Wannan zai yana nuna tsananin tausayi da Allah yake ji na manzansa da kuma sahabbansa, kuma yana koya mana yadda za mu mu'amalanci waɗanda muka gansu a wani mawuyacin hali, muka je duba su. Idan rasuwa aka yi, sai ka gaya wa mutum magana mai daɗi. Ko a satin nan ya faru, wani ƙaninmu, maƙocinmu, aka ce min ai matarsa Allah ya mata rasuwa. Ni ba na nan har an yi jana'izanta ƙarfe 2:30, ni kuma dab da magariba aka gaya mun ba na a unguwa. Ranar Talata wannan abin ya faru. Ranar Laraba da aka yi sallar subahi muka zauna aka yi majalisi muka tashi, sai na wuce gidan shi. Yana fitowa na gan shi a cikin wani yanayi. Ya ce mishi, "Wane, ni ba ni da labari, ban sani ba." Ya ce, "Wallahi malam na ruɗe, malam wallahi na ruɗe." Na ce mishi, "Kai dama ba ta da lafiya ne?" Ya ce, "Ai kidney take fama da shi, ta sha wuya kawai." Sai zunkuyar da kanshi sai hawaye. Ni kuma ganin haka sai na ce mishi, "Wane, ka gode ma Allah. Allah idan yana ƙaunar bawa sai jarabce shi da jinya mai raɗaɗi don ya mutu ya zan ba sauran wani zunubi a kan shi. Kuma kaga jinyan kidney ya kai matakin da ka ce har sai da aka yi mata dialysis. A wannan dialysis ɗin ne bata tashi ba. Na ce za fa a ci gaba ne, za ka ci gaba da ganinta a yanayin da hankalinka zai tashi, kuma rayuwa ba tabbas, a iya kaiwa lokaci in rayuwa ta yi tsawo a kai matakin da kuɗin dialysis ɗin ma ba ku da shi, wanda zai ba ku ma ba za ku samu ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Kawai sai na ga ya nemi wuri ya zauna. To irin wannan shine abin da Allah yake koya mana a wannan ayar. An gane jama'a? Idan mun haɗu da wanda yake cikin wani yanayi, kar ka zo ka ƙara wa wuta fetur. Bai da lafiya yana kwanci, kana cewa ka ce, "Kai wane, kai ne haka? A haba, kai kuwa ka kwafsa. Eh, ka san fa wane shi ma irin wannan ciwon yayi ya mutu. Haba, Ha ba, ai ba hikima a ciki ko? Yanzu abin da zai kawo maran shi, yanzu ni ma mutuwa zan yi kenan. An gane jama'a? Kaga mutum ya yawo sussuke, ka ce kai wane kana jin jiki, Allah sarki. To in bai fara kuka ba a gaban ka, sai ya fara kuka a nan wurin, sai ya riƙa tuna ciwon irin zafin da baya ji ma, yanzu sai ya ji wannan zafin. To Allah yana koya mana darasi ne a wannan ayar. In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mislu wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Fa'ida ta uku a wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana rayuwar duniya duwal ne. Abinda ake nufi da duwal shine yau gare ka, gobe ga waninka. Haka Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Malam ya ce anna hadhihi dunya duwalun tataqallabu, tana juyawa wannan duniyar. In ta juyo da kai ta ɓangaren sama, sai ka ganka a sama. In kuma ta juya ba a ƙasa, za ka ganka wallahi. Kama shirya ma haka, duk yadda ka kai da samanka, wata rana a ƙasa za ka ganka. Kai kuma da kake ƙasa, kar ka ɗauka ka zauna a ƙasa kenan, juyawa take yi. Yau da kake ƙasa bata sai wuri ba, gobe sai me? Sai ka ganka kai ne kuma a sama. Malam ya ce li Allah yarkanal insanu ilaiha, Allah ya kaddara ta ta zama haka don kada mutum ya karkata cikakkiyar karkata zuwa ga ita rayuwar duniyar. Li'anna ad-dunya law kanat da'iman rahatan wa ni'matan rakana al-insanu ilaiha wa nasiya al-akhirata. Domin ita wannan duniyar inda za ta zama constantly haka take, wanda ya samu ni'ima ya samu kenan, wanda yake cikin hutu ya huta kenan, ba canji. To da wanda ya samu wannan ɗin sai karkata zuwa gare ta, ba ma zai riƙa tunawa da lahira ba. An gane jama'a? Duk wanda kake ganin yana hutawa, duk wanda kake ganin shi yanzu kawai wani Allah ya sallami wani, kai ne daga nesa kake ganin haka. Amma wallahi inda za ka zauna da shi na sati ɗaya ko na wata ɗaya, ya gaya maka damuwarsa, sai ka ga ashe da can kai kana yi wa rogo kallon kitse ne. An gane jama'a? Yanzu dai a jiha ɗungurungun wane ne number one? Eh, gwamna. Wanda bai sani ba sai ya ɗauka ai gwamna kawai shi morewansa yake yi, daɗinsa yake ji. Wallahi fitina ce kawai, amma azabar da ke ciki Allah kaɗai ya san iyakarta. Masu alaƙa da social media da yawa sun ga firan da aka yi da gwamnan Zamfara. Ya ce yakan shiga ɗaki ya kulle ƙofa ya kukan shi maishi akan irin halin da al'ummarsa take ciki na yanayin tsaro. Haka ne?
Ba hirar ɗan siyasa ba ne.
Eh?
Ba hirar ɗan siyasa ba ne.
Ai in ka matse su, in akwai tausayi da imani, raguwansa wallahi za a samu. Duk yadda yake fitowa ya dake ɗin nan, ya dake ɗin nan, ya nuna maka bai da wata damuwa, wallahi a cike yake da damuwa. Ba sa bacci, ba sa bacci. Wani ma ƙwayar ta yi mar kaɗan sai an mar allura. Mu mun ga irin wannan. Lokacin ɗan uwanmu yana gafna. Kaman jiranka kawai yake yi. Magana ɗaya biyu za ku yi kawai ka ga ya hargitse ya hau maka sama. Pressure, akwai pressure, wallahi akwai shi. Na'am?
Ba bacci ba hutu, sai ga kawai kai baka ma san abin da kake ji ba, kai baka san halin da yake ciki ba, kai kuma kawai ka zo kana gaya mishi kaza kaza kaza, yanzu nan sai ka ga ran shi ya ɓaci. Ƙwarai da gaske. Eh, akwai. Baya yi. Baccin da yake samu yayi, yakan yi bacci ne daga lokacin da ya sallar asubahi zuwa ƙarfe 7 ya gama baccin. In kuma aka tashi sai an yi sallar subahi na gobe ta ɗan rintsa. Yasa ko da ake kallon Ganduje ana cewa wa mai likimo. Wallahi dole ne. Na buga mana wannan ne a matsayin misali, duk wanda kake ganin shi a cikin jin daɗi da walwala. Na ji wani malami yana ba da wata kissa. Wani ya zo da motarsa zazzafa, irin kamar ka taɓa ta ɗin nan hannunka ya ƙone. A yarenmu na 'yan zamani, an gane ko? Ya zo ya juya ta kawai a gidan mai, ya ce a cika mar tanki. Wani ya tsaya kawai yana kallon shi dalala. Sai wannan mai kuɗin ya gane cewa wannan sha'awar sa yake ji. Sai ce mishi barka da, ya ce yauwa, ce kana ganin ni ba ni da matsala ko? Ya ce wallahi baka da shi. Ji motar da kake hawa kuma ka ce a cika maka tanki ne. Da ya haka ya cire hulan shi, kan shi nan wurin tsutsa ne ke fita akan. Ya ce wallahi ni in koma yadda kake ɗin nan, wannan damuwar ta yaye min shi na fi so sama da in rayu a yadda nike ɗin nan da wannan bala'in da ke kaina. Na ji wani malami shi ma yana ba da abin nan, ya ce sun hau mota suna yawo, suna tafiya a cikin gari da shi da wani babban mutum. Suna tafiya kawai sai suka zo wucewa, sai suka ga wani ɗan baro kawai ya aje baron shi a inuwar bishiya, ya kuma hau baron ya zauna ya kwanta kawai sai bacci yake yi. Profesa Mansur Isa Yelwa na je wannan maganar. Ya ce kawai sai ya tsaya ya kalle shi shiru. Can kuma sai daga suka tafi. Ya ce yalla bai lafiya? Ya ce wannan ya ji daɗin shi. Ya ji daɗin shi, kaga wai nan ya zo yake bacci. Wai bacci bai ke yi. Shi sha'awan da ya bashi kenan. Saboda haka al'ayyamu duwal. Haka Allah yake kaddarawa, in ka samu yadda kake so ta wata fuskar, to a wata fuskar fa sai ka rasa abin da kake yadda kake so. Kuma Allah yana yin haka ne don ya tunatar da mutane duniyar nan ba tabbas, ba matabbata bace, ba madogara bace. Sai a bi ta a sannu, a bi ta a hankali. An gane jama'a? Kuma Allah ba zai bari ba. Duk yadda kake ganin mutum cikin wahala, sai Allah ya samar mishi wani lokaci da zai samu sauƙi. Don in mutum ya rayu daga A to zuwa Z ɗin rayuwarsa duka matsala ce da damuwa da wahala, to ko shakka babu zai yanke ƙauna daga samun rahamar Allah. An gane jama'a? Watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka rayuwa take. Abinda ake so in ka samu yadda kake so ka gode wa Allah. In kuma ka haɗu da abin da baka so, to ka yi haƙuri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a hadisinsa ingantacce, ajaban li amril mu'min. Abin ban sha'awa, burgewa da ban mamaki game da al'amarin mumin. Inna amrahu kullahu lahu khair. Al'amarin mumini rayuwarsa gaba ɗaya alheri ce gare shi. In asabatu sarra'u shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu dharra'u sabara fa kana khairan lah, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Yace in abin farin ciki ya same shi sai ya gode wa Allah. In abin bakin ciki da damuwa ne ya same shi Sai yi haƙuri, wancan na farkon alheri ne gare shi, wannan na biyun ma alheri ne gare shi. Babu wanda zai samu wannan a duk yanayin da ya tsinci kansa ya zamciyar alkhairi sai mumini. Allah ka azurta mu da imani. Fa'ida ta huɗu a wannan ayar, mun ji cikar iko, ƙarfin ikon Allah Maɗaukakin sarki na gudanarwa game da al'amarin halittunsa. Allah shi ne mai caccanza yanayi da juya su. Ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. A lokacin da aka yi nasarar, Allah ne ya bayar. A lokacin da kafiran ma suka yi nasara, Allah ne ya ba su. An gane jama'a? Don kar ka ga wani yana bijirewa Allah yana samun yadda yake so kai a idanka, ka ɗauka cewa wannan ya fi ƙarfin Allah ne. Ba wannan. Samun yadda ake so da rasa yadda ake so duka na Allah ne. Wanda aka bashi yadda yake so gwaji ne, wanda aka hana masa yadda yake so shi ma gwaji ne. Wanda zai ci jarabawar shine wanda yake gode wa Allah a in ya samu yadda yake so, kuma yake yin haƙuri ya bi Allah a lokacin da ya rasa yadda yake so. Allah ka azurta mu da wannan. Fa'ida ta biyar, Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayar ya tabbatar mana Allah yana iya gwada bawansa don ya gwada zurfi da faɗi da nauyin imaninsa. An gane jama'a? Sai Allah ya ta gwada ka da jarabawa kala-kala, kana fita daga wancan ka faɗa wancan, kana fita daga wancan, wani ma baka gama wancan ba wancan ya zo. Ba wai Allah baya son ka ba ne, a gwada ka ne. In kuma ka ci jarabawar, to alkhairi na zuwa, ko a duniya ko ma Allah ya aje maka alkhairin gaba ɗaya tara ya baka a lahira. Wanne muka fi so ne jama'a? Duka? A'a, ce ka zaɓi ɗaya, ko dai a baka a iya duniya, an gane? Sauran kuma ya rage naka, in ka bi Allah da shi shikenan, in ka rasa kuma shikenan. Ko kuma kar a baka ɗin a duniya duka a tattara a baka a lahira, wanne za ka zaɓa?
Jin daɗi.
To in ma an ji daɗin kenan, kuma ba wani fiyo jin daɗi a duniya. Wani abu ne zallan shi in ka cire min aikin ɗa'a da ibada, wani abu ne yake da garɗi koyaushe ka ji shi za ka ji wannan garɗin baya canzawa. Me shi? Talaka iri na sai ya riƙa ganin kawai a samu kaza. Au, au.
Kajin yanzu ma ba sun sha mai, ba sun sha magi ba.
Eh.
Kuma magi shi ma cutarwa.
Shi ma haka. Na ji wani yana ba da labari, wani malami ne ya ambaci wani dattijo bawan Allah da aka yi shi a nan garin a Tudun Wada. Menene sunan shi? Alhaji Maji. Bawan Allah. Ya tsufa tukub, an kwantar da shi a asibiti, ya ce suka je gaishe shi. Da suka je gaishe shi, yana da 'ya'ya, sai wata 'yar shi ta yi wani irin farfesun kaji mai rai da lafiya, aka kawo aka aje ga sunan plus plus kala kala na abinci. Da suka zo, ya ce malam ku buɗe mun plus ɗin nan mu game suka kawo. Da aka dudduba aka gani, sai ce malam ku ɗauka. Sai malam kai ai ranka ya daɗe, kai ne ka fi buƙatan wannan kaɗan kana da canjin baki. Sai ce ni da wannan da gauta yanzu ba na iya bambance su. An gane jama'a? Ya ce da wannan kazar da gauta duk ɗaya ne a wurin shi. Ashe za a zo wurin. An gane jama'a? Shi ma marigayi Alhaji Aminu Ɗantata, Aminu Dogo, kafin ya rasu ya yi irin wannan maganar.
Ya ce shi duk ya ƙosa ma kawai ya mutu, duk abokan shi bai da sauran aboki, bai da sa'a, duka sun tafi. Shi kuma yana nan ba ma abin da yake jin daɗin shi a duniyar sai dai kawai taimakon jama'a da ibadar Allah. To kaga ashe wannan yake nuna mana cewa rayuwar nan jarabawa ce. Wanda ya ci jarabawar shine wanda zai bi Allah a kowane yanayi. Wanda ya faɗi kuma shine wanda yake bijirewa Allah a sakamakon jarabawar da ya samu. Wani jarabawarsa da za ta sa ya kangarewa Allah jarabawa ce ta jin daɗi. Wani kuma jarabawarsa da za ta sa ya bijirewa Allah jarabawa ce na shiga matsala. Yanzu sai a fara tunanin boka, sai a fara tunanin wane da wane da wane, ai wane yana da yadda za a yi a fita daga matsalar ko kuma kada a faɗa matsalar. Ba Allah ba. In ko aka saki Allah, duk wanda aka kama an saki reshin, an kama ganye. Allah ya tsare mu. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in tanal min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi. Yace ya ku waɗanda suka yi imani, wallahi Allah zai ta jarraba ku da wani abu na dabbar farauta. Kun shiga cikin harami, kayi ihrami kawai, kai kuma kana da irin wannan hobi din na san farauta, sai ka riƙa ganin su suna giggilmawa, wanda in hannu ka miƙa za ka kama, idan mashi ka jefa za ka soke. Allah ya ce liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Allah zai muku wannan jarabawan ne domin Allah ya san waye yake tsoronsa a lokacin da ya fake daga shi sai Allah ɗin. Allah ka samu dace. Fa'ida ta shida, Allah Maɗaukakin sarki iliminsa game da al'amura ya kasu kashi biyu. Allah ba abin da bai sani ba. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Komai Allah ya sani. To amma sai ka ji Allah ya ce li ya'lama Allah. To irin wannan ilimin ya kasu kashi biyu. Kashi na farko shine ilimin Allah da cewa abu kaza zai faru, wanda wannan tuni Allah ya rubuta shi, kuma wallahi baya tsallakewa. An gane jama'a? To amma wannan ilimin zai sa Allah ya rubuta wa mutum kafin abin ya faru? Inna alkhairi in aka san haka ana rubutawa ko sai ya faru? Eh? Ba iri na ba ne ko irinka. Muna da sauri, muna da gaggawa. Da zaran mun ji labari ai an fara salari, abokin aikinka ya samu, wancan ya samu, wancan ya samu, sai ka ce ni ma nawa na zuwa. Sai ka kira waya kawai, wane da Allah a gyara kaji guda 5. Me yasa? Eh? A ai ku mukan ɗauki wannan tsammanin ma kaman tabbas, kaman dahir ne. Allah baya wannan. Mala'iku ya sa waɗanda su ba su san ma me Allah ya rubuta ba, su bi ka abin da ka aikata ɗin sai ka aikata su rubuta. An gane jama'a? Saboda haka ilimin Allah kafin faruwan abu Allah ya sani. Sannan kuma akwai ilimin Allah bayan faruwan abin Allah ya sani, kuma wannan ilimin na biyu akan shi ne Allah yake ba da sakamako. An gane?
Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce wali ya alamallahu allazina amanu, dan Allah ya san waɗanda suka yi imani. Ya rubuta wanda za su yi imani. To amma bayan sun yi kuma fa shikenan, yanzu waɗanda suka ya rubuta ɗin yanzu sun yi, sai a ba su sakamakon su. Allah ya datar da mu. Fa'ida ta bakwai da za mu samu a wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki yana iya ƙaddara wa bawa wani abu wanda shi bawa yana kallon abin a matsayin mummuna ne a wurin shi, amma Allah yana ƙaunarsa kuma ya ƙaddara masa wannan saboda wasu hikimomi. An gane Hausar jama'a? An gane? Da yawa wasu sukan ɗauka cewa in aka jarabci bawa da wata damuwa kamar Allah baya son sa ne. Ba haka ba ne, Allah yana ƙaunar bawa, yakan jarabce shi da damuwa da shiga matsala ba don komai ba sai don wasu hikimomi na Allah. An gane jama'a? Za mu gane haka abin da ya faru a Uhudu abu ne mai daɗi? Abu ne mai daɗi? A ce an kashe sahabbai 70, hadda sayyidu shuhada Asadullahi wa asadu rasulihi Hamzatu ibn Abdul Muttalib, a kashe shi kuma a yi musula a kacaccana gawansa. Wannan abu ne mai daɗi? A ce an jefi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har an zubar masa da jini, har an karya masa haƙori. Wannan abu ne mai daɗi? Amma kuma Allah sai ya kaddara haka, duk da ya babu wanda Allah ke ƙauna kamar shi. Allah ya kaddara mishi haka saboda wasu hikimomin. An gane jama'a? Don haka duk abin da ya faru da mu a matsayinmu na 'yan adam muminai, mu ɗauka cewa soyayyar Allah ce kawai, kar mu munana wa Allah zato. Allah yana da hikimomi masu yawa. Wani abin sai ya faru da kai ka damu, sai daga baya bayan ta ware, in Allah ya ga dama sai ya nuna maka hikimar ka ganta a zahiri, sai ka koma kana cewa Allah na gode maka. An gane? Misali, a shirya za a yi tafiya, kuma an je wannan tafiyar za a samu kuɗi, za a yi tafiya ta kasuwanci, an sa sunanka a ciki, wanda in ka je ɗin nan za ka samu kuɗi mai yawa misali. Kawai sai Allah ya ƙaddara an zo za a yi tafiyar, kana zuwa bakin jirgi sai a nemi fasfot ɗinka a rasa. Za ka je? Ya za ka ji a wannan lokacin? Eh? Ba daɗi. To jirgin yana tashi bayan awa 2 kawai sai a kira ka a ce jirgin nan da ya tashi ya yi hatsari, duk wanda ke ciki ya mutu. Eh? Allah ya kiyaye. Yanzu kai ya za ka fahimci wannan rashin zuwan naka? Wallahi ka ɗauka duk wata musiba ko bala'i da zai same ka haka ne. In ka ɗauka haka ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya bi maka a hakan, ana inda zanni abdi bi. An gane jama'a? Kar ka nema ka rasa ka ɗauka Allah baya son ka, sai ka ɗauka cewa a'a wata hikima ce ta Allah ya sa ban samu ba, rashin samun shine alheri. Matasa, in ka je neman aure aka kasa ka, kar ka damu, ka je ka nemi wata. Ko ba haka ba ne injiniya? Ta yi wannan ɗin inda ka aure ta ita za ta yanka ka. Sai kai wannan lissafin. An gane ko ba sa yanka mutane ne? Suna yi. Sai kuma Allah ya haɗa ka da wata wacce za ta zama rufin asirinka.
Mai natsuwa da kamun kai da tarbiyya, mai ƙaunar ka tsakani da Allah, ce maka tarbiyyar 'ya'ya, a samu mahaddata Alƙur'ani, a samu malamai masana ilimin addini, masu wadata a duniyance, masu biyayya. Ya kaga wannan? Ai lafiya lau. Sai ka dawo kana cewa to wance ko da wane ya aure ta ni aka hana ni, gashi nan yanzu zawarci take yi ma ƙarshe ya gaji ya sake ta saboda bala'inta. Duk wani abu da ake ganin gaza rasawa ne, in kai ya haɗu da kai ya same ka, kai ƙoƙari ka saman ma kanka mafita ta wannan, sai ka zauna lafiya. Me mafitar? Ka ɗauka cewa wannan ɗin Allah ya jarabce ka da shi ne don ya tunkuɗe maka abin da ya fi wannan muni. Fa'ida ta takwas a wannan ayar, Allah ya nuna mana falalar yin mutuwar shahada. Dan Allah ya ce wa yattakhidha minkum, wa yattakhidha ay yakhtara wa yastafi. Dan Allah ya tantance, ya tace, ya zaɓi shahidai daga cikin ku. Ba kowa ne yake samun shahada ba jama'a. An gane jama'a? Duk wanda kaga yayi mutuwar shahada, to wannan zaɓin Allah ne kawai. Allah ka zaɓe mu cikin wanda za su yi shahadar nan. Fa'ida ta tara, mun ji falalar kuma waɗanda suka yi shahada a Uhudu. Sai da Allah ya ambace su a Alƙur'ani, wa yattakhidha minkum shuhada. Waɗannan mutum 70 ɗin, Allah ya shirya hakan ya faru ne don su ya zaɓe su a matsayin shahidai a Uhudin kuma. Fa'ida ta 10, akwai sifa cikin sifofin Allah, ita ce sifatul mahabba. Ƙauna, soyayya. Allah yana ƙauna kuma yana nuna soyayya kuma yana nuna ƙiyayya. A ina za mu gane haka? Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimina, Allah baya ƙaunar azzalumai. Me haka yake nunawa? Su muminai Allah mene? Yana ƙaunar su. An gane jama'a? Fa'ida ta 11 a wannan ayar da Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimin, gargaɗi ne da jan kunne zuwa ga bayin Allah muminai, kar su zam cikin azzalumai, kar su zalunci, dan Allah baya ƙaunar azzalumai. Wanda ko Allah ya ce baya ƙaunar sa, to ya gama taɓewa. Kowa ma ya ƙika, in dai Allah yana son ka, ai da sauƙi ko? Ka zam kamar mai cewa ilahi laitaka tahlu wal hayatu mariratun, wa laitaka tarda wal anamu gidabu, wa laita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa bainal alamin kharabu. Idza sahha minka alwuddu fal kullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Ya ubangijina, abin bautana, ina ma kai ka yarda da ni a daidai lokacin da rayuwa take mun ɗaci. Ni rayuwar ta mun ɗaci, in dai na sami yardar ka ba matsala. Ka karɓe ni ka yarda da ni ya Allah, in kuma bayan nan kowa ma ya ƙi ni ya fushi da ni. Ya ce ina ma alaƙar da ke tsakanina da kai ya Allah ta zama rayayyar alaƙa ba matacca ba. Alaƙar da ke tsakanina da waninka kuma duka ta mutu, ta rushe, ba matsala, in dai alaƙa ta da kai tana raye. Ce idan har soyayyarka ta tabbata a kaina, to ko me ya same ni mai sauƙi ne, domin duk wanda ka gan shi a saman ƙasa to ƙasa ce. Allah yana yin soyayya, yana son muminai, yana son masu imani, yana son masu ɗa'a, kuma yana ƙin kafirai, yana ƙin munafukai, yana ƙin azzalumai. Idan zaluncin mutum babban zalunci ne na shirka, to bai da wani kaso ko misƙala zarratin na soyayyar Allah. Idan kuma bai kai zalunci na shirka ba, to gwargwadon zaluncin mutum gwargwadon ƙiyayyar da Allah ke masa, gwargwadon adalcinsa kuma gwargwadon soyayyar da Allah ke masa.
Wannan shi zai kai mu zuwa ga fa'ida ta 12. Wannan fa'idar ita ce, ashe soyayyar Allah maɗaukakin sarki kashi-kashi ne. Soyayyar Allah ga wasu bayin ta fi ƙarfi sama da soyayyarsa ga wasu bayin. Haka ne? Wanda ya fi ɗa'a da biyayya da bautar Allah, ko shakka babu soyayyar Allah gare shi ta fi ƙarfi akan wanda bai kai shi ba. Don haka sai mu ƙure a daka wurin yi wa Allah ɗa'a da biyayya don mu sami irin wannan soyayyar da ta fita kowa a cikin bayi in aka cire waɗanda suka yi gaba. Na ce waɗanda suka yi gaba kamar annabawa da manzanni, kamar sahabbai, ba za mu kamo su ba wallahi. Haka manzon Allah ya ce, kar ku zagi sahabbaina, na rantse da Allah inda ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin girman dutsen Uhudu na zinare, ɗayansu kuma ya samu mudun hatsi ko rabin mudun hatsi ya ciyar, irin ladan da za a ba wanda ya ciyar da mudu ko rabin mudu na hatsi a cikinsu ya fi irin ladan da za a ba ɗayanku in ya yi sadaka da kamar girman dutsen Uhudu na zinare. Ba za mu kamo su ba. An gane? To amma akwai waɗanda yanzu muna tare, tsare kunmu ne, kuma duk wanda ya fika nagarta kai ka sani. Haka ne? Wane yana yin aiki kaza na nagarta, ni ba na yi, a nan wurin sai kai ƙoƙarin gasa da shi. Amma mu a nan ne wai muke gasan ne ma kuwa? A ina gasar mu take karewa? Eh? A duniya. Tab. Wane ya gina gida iri kaza, ni ma sai na gina ko wanda ya fi shi. Wane matan shi kaza, ni ma sai na yi aure in kamo shi. To sai me? Wane yana da motoci guda kaza iri kaza da kaza da kaza, ni ma sai na kamo shi. Wannan duk a banza. Wai amma mage kunu ne ake cewa ko? Ga inda ya kamata kai gasa da ɗan uwanka nan inda ka gan shi ya fi ka, shine ɓangaren ibada da nagarta da zama na Allah ko na kirki. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da wannan. Allah ya datar da mu da alkhairi. Sai mu kwana anan insha Allah. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa sati mai zuwa, sai mu tashi daga aya ta 141. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu kwana anan, akwai tambaya ko ƙarin bayani sai insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na? Saboda akwai ba zaman makoki a ciki. Domin zaman makoki galibi yanzu ya canza salo. A dama ba a yi shi ba lokacin da duk in an je lahirar kawai za a tuna. Kuma kwantar da hankalin wanda ya sami rashin za a yi. Amma yanzu in ka kasa masu zaman makoki kashi 10, kashi 8 wallahi ba abin da ya kamata ake a wurin ba. Musamman idan aka yi mutuwa a manyan gidaje, sai wurin ya zama dandali kawai na 'yan daba. Tunda manyan mutane na zuwa sai a rako wannan ana kirari ana waye ana waye. In a manta me ake a wurin. Shi kuma wanda rasuwan nan ta shafe shi, to aiki ya gan shi. Sai ya je sai ya ɗauko kanofi.
Kuma alal aƙalli kafin dai a gama zaman makokin nan a ci buhun shinkafa.
Nawa? Buhun shinkafa nawa mana?
Ɗaya misali. Wai a taƙaice ana ce alal aƙalli. An gane jama'a? Kuma duk a aljihun shi zai ji. Don haka wannan ba wani alkhairi shi wanda aka yi marasuwa. Addini yana da sauƙi, yana da sauƙi ƙwarai da gaske, inda za mu ɗauke shi yadda yake da mun huta. Shi ta'aziyya ko gaisuwan mutuwa ba fa ya tsufa, baya tsufa. Bayan sati 2, bayan wata 1, bayan shekara 1 za ka iya yi wa mutum. To amma a ce a'a, har ma zuwa za a yi aje wani rijista, ana rubuta wanda ya zo da wanda bai zo ba, ana rubuta wanda ya zo don a gane wanda bai zo ba, shine kawai. Me amfani shi? Duka wannan ba addini ba ne. Idan muka ɗauki addinin nan da sauƙi, an mishi rasuwa, shikenan mu je in mun same shi shikenan, da mun mishi gaisuwa ba sai mun wani zauna ba, kawai mu tafi abin. In kuma ba mu same shi ba ma kawai ba matsala, ko a waya ma yi, ko kuma in mun haɗu a yi, da shikenan sai a zauna lafiya. Amma yanzu sai ka ga wani an mai rasuwa, mu ɗin ce kaman ni ai mun rasuwa wane bai zo ba, yau kwana 7 bai zo ya yi mun ta'aziya ba, ka san halin da yake ciki. Da wannan zuwa zaman makokin ko ta'aziyyar da kuma zuwa ɗaura aure, ko duk mun ɗauke shi da wani zafi da kuma ba haka yake ba kawai. Abin da aka ce na haƙƙin musulmi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana shidan can. In ka haɗu da shi kai masa sallama, idan ya gayyace ka ka amsa masa, in gayyan babu wani abu na sabon Allah a ciki, kuma kana da sarari da yanayi. Idan ya rashin lafiya shine ma aka ce ka je ka ziyarce shi. Idan ya yi atishawa ya ce alhamdulillahi, ka ce mishi yarhamukallahu. Sannan idan ya mutu, abin da ya fi muhimmancin shine a je jana'azarsa. In an samu wannan shikenan. Amma wasu sai kaga bayan jana'iza ɗin ana nan kuma ana jira sai ka dawo ka zo ka zauna an yi zaman makoki da kai, shine ya nuna ka damu da wannan. Kuma saboda son zaman lafiya, wasu mu da yawa ba sa so, amma saboda dai son a zauna lafiya sai su je a yi da su. Amma baya ciki tsakani da Allah. Duk abin da yake na tsarin shari'a shine yake shiga faɗin wannan. Idan ba tsarin shari'a ba ne to ba zai shiga faɗin wannan ba gaba ɗaya. Allah ya datar da mu. Ko kuma shi ya auren ma bai gaya maka ba, misali, ina zuwa dan Allah. Wai kamar wane ya aure ni bai san da to sai me? An gane? Na san dai duk yadda yake jin ka ko kake jin shi bai kai tsakanin yadda ake da Abdurrahman ibn Auf da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdurrahman ibn Auf yayi aure a garin Madina, bai gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Haduwa suka yi sai ya gan shi da alaman turare irin wanda amare ke sawa. Ya kalle shi ya ce, ka angwance ne? Ya ce, eh, na angwance. Na yi aure ne ma'aikin Allah. Bai ce shi ne baka gaya mun ba, baka ɗauke ni da muhimmanci ba. Haka za mu ce mu. Bai ce mishi haka ba, sai ce to kai walima, ko da akuya ne a yanka a yi walima. Haka suka haɗu da Jabir ɗan Abdullahi Al-Ansari radiyallahu anhuma, wanda abubuwan ma saituwan yadda ma auren yakan kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine jigo. Shi Jabir mahaifin shi Abdullahi ibn Haram Ya yi shahada a wurin yaƙi, kuma kafin ya tafi ya bar ma Jabir nauyin ƙanninsa mata su bakwai ko takwas ko masu tara. Sannan ga uba-uban bashi da Yahudawa ke binsa. Da aka je yaƙi, Jabir ya yi shahada, aka dawo aka gaya wa Jabir, Abdullahi ya yi shahada, aka gaya wa Jabir, sai ya tare a gida kawai yana ta kuka, yana neman mafita. Umar Ibn al-Khattab ya duba ya ga Jabir baya fitowa majalisa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya je mishi ya ce, akan ka aka fara rasa uba, sai ka tare a gida ka daina fitowa kana ta kuka, me yasa za ka yi haka? Jabir ya ce, a'a, ba wannan ba ne, ce damuwa ce te mun yawa, mahaifina ya mutu, Yahudawa suna bin shi bashi mai yawa, ya ce kuma in ya mutu in biya, ba ni da abin da zan biya, ya bar min ƙanni mata wanda ni zan kula da su, su tara, ban san yadda zan yi ba, ni ba wani ta sana'a nike ba. Sai ce, to ka je ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ya ce ban gaya mishi ba. Ya ce mu je, ka je ka gaya mishi. Da ya je ya gaya mishi, sai ce mai mahaifin ya ce, tsaya ka ji Jabir, Allah ya yi wa mahaifinka abin da bai taɓa yi ma wani bawa ba. Ya kwantar mai da hankali, ya nuna mai mahaifin shi ya dace. Kaga wannan akwai wani nau'i na kwantar da hankali. Ya ce sai da ya tashi mahaifinka ya ce, kai tamanna abdi, ya ce kai gurin da kake so kawai in cika maka. Ya ce a mayar da ni duniya in sake yin jihadi, in sake yin shahada. Allah ya ce ai na ja layi, duk wanda ya mutu baya komawa duniya, ka dai roƙi wani abin. Sai ce to ya Allah, ka gaya wa waɗanda ke bayan mu kar su ji tsoro, mu ɗin nan ba matattu ba ne, ga mu ka raya mu kana ci da mu. Shine sai Allah ya saukar da wannan ayar wadda za mu zo kanta a nan gaba kaɗan insha Allah a wannan sura mai albarka, suratu Ali Imran. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun. Jabir ya gode wa Allah, ya ce maganar bashi kuma da kannin mata, mai mahaifinku ya bari? Ya ce ya bar gonan dabino. Ya ce to in ta isa girbi kawai a girbe, in an girbe kawai a kira ni, kar ai komai sai na zo wurin. Ki to ya ma'aikin Allah. Lokacin girbi aka yi girbi, aka sami buhu biyu na dabino, babban buhu solo cikakke da kuma rabin buhu. Sai aika wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ce gashi an yi girbi, ga abin da aka samu. Daga nan annabi ya ce a shiga garin Madina a yi shela, duk wani wanda ya san yana bin Abdullahi mahaifin Jabir bashi a haɗa gona. Suka kama hanya, Yahudawa suka zo suka yi da fifi a gona, inda kasan za a raba palliative. Da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna akan babban buhun, ya tasa ƙaramin buhun a gabansa. Ya ce to bismillah, wannan sai ya zo a ce mishi nawa kake bin shi bashi? Ce ina bin shi miliyan 30. Ce to in za a auna maka a dabino, a auna maka buhu nawa? Ce buhu 300. Ce ku auna mar. A wannan rabin buhun duka sai da aka sallami masu bin Abdullahi bashi. Aka gama wannan sauran buhu cikakke ce ka ɗauka ka je ku ci da kai da ƙanninka. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da lura da shi, yana da wani kangararren raƙumi irin mai wuyan sha'anin nan, mai gaddama, Mun san doki bai gaddama yana da wuyan sha'ani ko? To doki ma kenan, ina ga raƙumi. Akwai tirewa, ga shi ramamme. Shi Jabir yana neman yadda za a yi ne ma kawai ya je daji kawai yadda wannan raƙumin a huta. Sun dawo tafiya yana ta ba Jabir matsala, an bar Jabir a can baya. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama haka yake in ana tafiya, yakan tasa sahabbansa ne a gaba, shi yana baya. Dan in matsala ta samu, in yana gaba ba za a gane ba. Kawai ya ga Jabir yana ta rigima da raƙumin shi. Sai ce, kai Jabir, wannan raƙumi haka? Ce, kai, ni na ga rasa yadda zan yi da raƙumin nan ne. Sai ce, ka sayar mun mana. Ya ce, ina, baka ga yadda yake baya, zan yi in sayar maka da wannan raƙumin ya ma'aikin Allah? Ka ga yadda yake bi da sauƙin sha'ani, yana da wuyan sha'ani. In an ce aje ba za shi ba, in an ce a tsaya ba zai tsaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dafa raƙumin, ya yi addu'a. Nan take kawai sai raƙumi ya koma salihi. Ya ce, to gwada shi mu gani. Jabir ya tashi raƙumi, ya zabure shi, ya ga ya tafi. Ya tsayar da shi, ya ga ya tsaya. Ya kwana da shi nan ya bi, ya dawo nan ya bi, duk yadda zai yi ya sa shi, ya sa shi, ya ga ya yi lafiya lau. Ya dawo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, to Jabir, ka sayar min da raƙumin nan. Ya ce, ya ba ki Allah, ba na sayarwa ba ne. Shi da yake so ya yadda raƙumin ya gudu. Sai ce, kai dai ka sayar min. Ya ce, to shi kenan ya ma'aikin Allah. Nawa za ka siya? Aka yi ciniki. Ya ce, amma sai mun je Madina zan baka kuɗinka. Ya ce, na yadda. Ni kuma ba zan baka raƙumi ba, ni ma sai mun je Madina zan baka raƙumi. Ya ce, haka ne. Ya hau raƙumi, aka dawo garin Madina. Ya kawo raƙumi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tisa mai kuɗin raƙumin shi cas, ya bashi. Ya ce, Jabir, wai kana ganin ko kana ganin na daki hancinka a farashin raƙumin ne? Ya ce, wallahi baka daki hanci na ba, ka yi sayan daraja. Ya ce, to ga kuɗinka. Jabir ya karɓa, ya tisa kuɗi sun cika daidai. Sai ce, to ga raƙuminka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai je kama da raƙuminka kawai. Wannan kuɗin su ne Jabir ya je ya ƙulla jari, kuma ya samu bazawara ya aura. Bai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bikin ba. Yanzu kai ma wani yaron ka haka ya aure bai sanar da kai ba, dan Allah ya za ku kwashe? Sun haɗu ne kawai, ya ce, Jabir, ya na ganka haka, ko ka yi aure ne? Ya ce, ai na yi aure ya ma'aikin. Ce, me ka aura? Ya ce, budurwa ko bazawara? Ya ce, bazawara. Kash, ina ma budurwa ka aura, kaza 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 kaza. Sai ce, ai ni mahaifina ya bar min ‘yan mata ƙannina sun kai su tara ya ma'aikin Allah. In na auro yarinya mai ƙananan shekaru, to za a rasa wane ne zai tarbiyyan wani a cikinsu, gidan zai yamutse ya hargitse. Sai na auro mai shekaru da ta taɓa yin aure, ta san yadda ake tarbiyya don ta kula min da ƙannina. Sai ce, a ka dace, ka dace da daidai, hakan da kai yayi daidai. Mahallu shahid shine jama'a, ire-iren waɗannan mu'amalat ɗin mukan matsa, mukan tsaurara a inda bai kamata ba. An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu kuma ya datar da mu. Na'am. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.